Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 21 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Borno ta sauya wurin yin rijistar katin zaɓe na ƙananan hukumomi huɗu zuwa Maiduguri, babban birnin jihar. Ƙananan hukumomin da aka mayar zuwa Maiduguri sun haɗa da Kala Balge, Abadam, Marte, Guzamala, kamar yadda kwamishinan zaɓe a jihar Abubakar Ahmad ya bayyana, ya ce sun yi hakan ne saboda dalilai na tsaro. Gwamnatin Najeriya ta ce manufar sabunta fata na shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta haifar da ɗa mai ido, domin a halin yanzu ana iya maganin ciwon daji a Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana haka yayin da ya ziyarci gwamnan jihar Enugu jiya Alhamis, wanda ya ce gwamnatin shugaba Tinubu ta gina cibiyoyin kula da ciwon daji guda shida a sassan Najeriya. Gwamnan jihar Katsina Malam Umaru Dikko Radda ya tafi hutun makonni 3 domin duba lafiyarsa. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da ministan yaɗa labarai da al'adu a jihar Malam Faruk Lawal ya fitar. Hutun zai fara daga ranar Litinin 18 ga watan Agusta da muke ciki. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi barazanar tafiya yajin aiki yayin da ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 7 domin biya musu buƙatunsu. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar, wanda suke zargin gwamnatin da karkatar da kuɗaɗen ma'aikata, inda suka buƙaci a kai hukumar, wato a kafa hukumar fansho ta ƙasa. Wasu da ake zargi ɓata gari ne sun kai hari asibitin tarayya na Oyo tare da awon gaba da kayayyakin amfani. Hukumar asibitin Pakiyotan a Ogbomosho su ne suka tabbatar da haka, wanda suka ce an kwashe kayayyakin amfanin, wanda hukumar ta yi Allah wadai da lamarin. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan madadin kowa da kowa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mun lafiya.